Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan lokacin, ga cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin Najeriya ta ce tana jiran umarnin ECOWAS ne kawai don zuwa Nijar. Hakan ya biyo bayan matsawar da ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka ta ECOWAS ta cimma na cewa za ta ɗauki matakin soji idan har dakarun da suka yi juyin mulki a Nijar ba su mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya ba. Wannan ya biyo bayan wani ƙudurin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na yiwuwar yin amfani da ƙarfin sojoji wajen maido da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula a kan mulki a Nijar. Tun da farko dai shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka, Mr. Traore, ya faɗa a birnin Abuja jim kaɗan bayan taron shugabannin ƙasashen yankin cewa har yanzu su a hukumance Mohamed Bazoum ne shugaban Nijar. Saboda haka dole ne nan da mako ɗaya da a koma tsarin mulki ko ya amfani da ƙarfin sojoji don maido da shugaba Bazoum kan mulki. Akan haka, a cewar Traore, tuni har an umarci manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen yankin da su gana da shirin tunkarar sojojin da suka yi juyin mulkin. A cewar kun babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General CG Musa, ya ce a ɓangaren su a shirye suke don tunkarar masu juyin mulki a Nijar da kuma dawo da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula da jama'a suka zaɓa. To sai dai kuma masu fafutuka a Najeriya irin su Bashir Altine Gawiya Isa na cewa ya kamata a faita ka tsantsan domin amfani da ƙarfin sojoji zai ƙara faɗaɗa rikicin ne. Bashir Altine na cewa afkawa Nijar da ƙarfin sojoji baya ga tarwatsa yankin, kazalika zai kuma ƙara girma da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Sannan kuma Najeriya ta katse wutar lantarkin take ba mu Nijar. Niamey, babban birnin jamhuriyar Nijar, da kuma sauran wasu manyan birane kamar Maraɗi da Zindar sun fara fuskantar katsewar wutar lantarki. Mutane na samun wutar lantarki ne na tsawon kimanin sa'a ɗaya a wani lokaci, daga nan sai a ɗauke tsawon sa'a 4 ko 5 ba tare an sake kawowa ba. Wakiliyar BBC ta ce tsarin bayar da lantarki a babban birnin ƙasar ya koma zuwa baiwa wani ɓangare a kuma kashe a wani ɓangare a lokaci guda. Kamfanin sarrafa lantarkin nan na Nijar Nigelec ya ce matsalar na faruwa ne sakamakon katsewar lantarkin da ake samu daga Najeriya. Ƙasar dai wadda shugabanta Bola Tinubu ke jagoranta ƙungiyar ECOWAS na ɗaukar wannan mataki ne a wani ɓangare na takunkuman da ƙungiyar ƙasashen ta Afirka ta Yamma ta ƙaƙaba wa Nijar saboda juyin mulki da sojoji suka yi. Gwamnatin Najeriya dai ba tabbatar da ikirari ko musanta shi ba zuwa yanzu, sai dai majiyoyi daga Abuja sun ce hukumomin ƙasar sun katse wutar layukan wutar lantarkin zuwa jamhuriyar Nijar ba tare da yin cikakken bayani ba. Najeriya ita ce ƙasa mafi samar da lantarki ga jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojojin Nijar dai ta sanar da buɗe kan iyakokin ƙasar da makwabtanta biyar mako guda bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum. Manyan ƙasashen duniya da ƙungiyoyi da dama sun yi allawadai da juyin mulkin, sannan ana fargabar ɓarkewar rikici a yankin Sahel sakamakon ƙwace ikon. Cikin wani sanarwa da kakakin sojojin Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman ya karanta a gidan talabijin na ƙasar, ya ce daga ranar 1 ga watan Agusta an buɗe iyakokin ƙasar da ƙasashen Algeria da Burkina Faso da Mali da Libya da kuma Chadi. Sojojin sun sanar da rufe kan iyakokin ne makon jiya, daidai lokacin da suka sanar da kifar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum. Kan iyakokin da aka sanar da buɗewa galibi yankunan hamada ne masu nisa. To sai dai har yanzu manyan hanyoyin hulɗar kasuwancin ƙasar na ci gaba da zama a rufe saboda takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanarwa Nijar. Juyin mulki da sojoji suka yi wa jamhuriyar Nijar shine na bakwai da aka samu cikin ƙasa da shekara 3 a yankin Afirka ta Yamma, inda wasu ƙasashen da aka samu juyin mulkin suka dunƙule waje guda domin nuna adawa da matakin da sauran ƙasashen yankin 15 ke yunƙurin ɗauka a kan Nijar. A cikin daren Talata ne sojoji masu juyin mulki suka sanar da naɗa gwamnonin jihohin ƙasar bakwai. Wakiliyar BBC da ke birnin Yamai ta ce matakin na nufin gwamnatin sojojin Nijar ta kawo ƙarshen mulkin gwamnonin da suka yi aiki ƙarƙashin shugaba Muhammad Bazoum.
Ƙasashen Turai na ci gaba da kwashe mutanensu. Wasu ƙasashen Turai na ci gaba da kwashe mutanensu da ke Nijar bayan da ƙasashen Mali da Burkina Faso, waɗanda su ma ke ƙarƙashin mulkin sojoji, suka yi barazanar shigarwa Nijar faɗa matuƙar ECOWAS ta ɗauki matakin soji a kan ƙasar. Tuni sahun farko na jiragen sojojin Faransa da Italiya ɗauke da fararen hula, mafi yawancinsu Faransawa, suka sauka a birnin Paris da Roma a ranar Laraba. Wani Bafaranse da ke cikin mutanen da aka kwashe ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa an shiga wani mawuyacin yanayi a Nijar, amma mun ji daɗi tun da mun fito daga ƙasar mun dawo gida. Muna fatan al'amura za su daidaita cikin kwanaki ko makonni ƙalilan masu zuwa, in ji shi. Manyan ƙasashen yamma kamar Faransa da Amurka da Jamus da Italiya na da sojoji masu yawa a Nijar da ke yaƙi da 'yan tada ƙayar baya ko kuma suke horar dakarun ƙasar da kuma taimakawa sojojin Nijar wajen yaƙar masu iƙirarin jihadi irin su Al-Ƙa'ida da IS. Kawo yanzu babu sanarwa daga waɗannan ƙasashe game da janye dakarun nasu. Ministan tsaron Jamus ya ce babu wata damuwa game da tsaron sojojin Jamus da ke Nijar. Ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya ce ƙasashen yamma ba su ɗauki matakin sojoji don tilastawa sojojin Nijar mayar da mulkin hannun farar hula, don kuwa a cewarsa yin hakan tamkar sabon mulkin mallaka ne. Nijar ce ƙasa ta bakwai mafi arzikin ma'adanan uranium a duniya, makamashin da ake amfani da shi wajen samar da makamashin nukiliya, kuma ana amfani da shi a matsayin sinadarin magance cutar daji. A farkon makon nan ne Hukumar Tarayyar Turai ta ce tana da wadataccen makamashin uranium domin kauce fargabar raguwar sinadarin da za a iya samu sakamakon rikicin juyin mulkin a Nijar. Taron manyan hafsoshin tsaron ECOWAS. Al'amura na faruwa ne yayin da manyan hafsoshin tsaron da ƙasashen ECOWAS ke fara taro a yau Laraba, inda za su tattauna batun juyin mulki a Nijar da kuma irin matakin da za su iya ɗauka a wasu juyin mulkin. Taron, wanda ke gudana a Abuja, babban birnin Najeriya, na cikin matsayar da aka cimma a taron da ƙungiyar ECOWAS ta yi a Abuja ƙarshen makon jiya, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu. A baya dai ƙungiyar ta gargaɗi sojojin da suka yi juyin mulkin su gaggauta mayar da shugaba Mohamed Bazoum kan karagar mulki cikin mako ɗaya ko kuma ƙungiyar ta yi amfani da ƙarfin sojoji a kansu. A daidai wannan lokaci kuma ana sa ran wani ayari daga ƙungiyar ECOWAS zai isa birnin Niamey domin gudanar da tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulkin a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani. Har yanzu Bazoum ne shugaban Nijar, inji Amurka. Ganawar ta Blinken da Bazoum na zuwa ne yayin da sojojin da suka yi juyin mulki suka naɗa gwamnoni a jihohi takwas da ke ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce har yanzu Amurka na ci gaba da nuna goyon bayan shugaba Mohamed Bazoum da sojojin ƙasar suka hamɓarar a makon da ya gabata. Blinken ya bayyana hakan ne yayin wata ganawa da ya yi da Bazoum ta wayar tarho a ranar Laraba, kamar yadda sanarwar ta ofishinsa ta fitar ta nuna. A makon da ya gabata sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasar ta Nijar ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani suka tsare Bazoum kuma suka ayyana juyin mulki, lamarin da ƙasashen duniya da dama suka yi Allah-wadai da shi. Sakataren Blinken ya jaddada Bazoum ci gaban goyon bayan Amurka da tsarin dimokuraɗiyyar Nijar, ya kuma ƙara jaddada cewa Amurka na tir da kifar da tsarin na dimokuraɗiyya, ya kuma nuna cewa yana tare da al'ummar Nijar da ECOWAS da AU da sauran ƙawayen ƙasashe da ke goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya da mutunta tsarin doka da kare haƙƙin bil'adama, sanarwar ta ce. Ganawar ta Blinken da Bazoum na zuwa ne yayin da sojoji suka naɗa gwamnoni a jihohi takwas da ke ƙasar, wani abu da masu lura da al'amura suke cewa yunƙuri ne da sojojin suke yi na ƙara damƙe mulki. Tawagar ECOWAS ta isa Nijar don sasanta rikicin ƙasar. Tawagar da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta tura zuwa Nijar ta isa ƙasar a yunƙurin sake dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Ita dai wannan tawaga da ta sauka a birnin Yamai, bayanai sun ce tana ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya ne wato Janar Abdulsalami Abubakar da kuma Mai Alfarma Sarkin Musulmi na Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar. Mutanen da ke da cikakkiyar masaniya a game da lamuran da suka shafi Nijar da ma sauran ƙasashe na yammacin Afirka.
Tawagar ta isa ne yayin da manyan kwamandojin sojoji daga ƙasashen Afirka ta Yamma suka fara wani taro yau Laraba a birnin Abuja domin fayyace matakan da za su yi amfani da su wajen ƙaddamar da farmaki domin dawo da Mohamed Bazoum kan muƙaminsa da zarar buƙatar hakan ta taso. To sai dai kamar yadda yake cewa lokacin da yake gabatar da jawabi a wurin wannan taro da zai kawo ƙarshen ranar Juma'a, kwamishinan kula da harkokin siyasa da tsaro na ƙungiyar ECOWAS, Abdel Fattah Musa, za a yi amfani da ƙarfin sojoji a kan Nijar ne idan sauran hanyoyin na lalama suka gaza. Yau dai mako ɗaya kenan da sojojin ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan rundunar kare lafiyar shugaban ƙasar, Janar Abdurrahmane Tchiani, suka sanar da ƙwace mulki daga hannun shugaba Bazoum, kuma yanzu haka suna ci gaba da yin garkuwa da shugaban da kuma wasu ƙusoshin gwamnati da na jam'iyyarsa. Rasha ta kai hari kan tashar fiton hatsi ta Ukraine. Rasha ta kai hari kan rumbun hatsin Ukraine da ke gaɓar tekun Danube a kusa da Romania, ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO. Harin ya lalata rumbun da tashar jirgin ruwa da ke kusa da shi. Rasha ta fara kai hari kan tashoshin ruwan Ukraine ne bayan ficewa daga yarjejeniyar fiton hatsi ta kogin Bahar Aswad da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙulla a baya. Bidiyon da aka wallafa ya nuna yadda wuta ta tashi a tashar Izmail da sanyin safiyar Laraba. Shugaban Romania Klaus Iohannis ya yi allawadai da harin da Rasha ke ci gaba da kaiwa kan gine-ginen Ukraine mai maƙwabtaka da ƙasarsa. An dakatar da TikTok a Senegal. An dakatar da dandalin sada zumunta na TikTok a Senegal a bisa zargin amfani da shi wajen tunzura rikici. Ministan sadarwar ƙasar Moussa Bocar ya ce dandalin ya zamo shafin da masu son yaɗa kalaman ɓatanci da raba kan jama'a ke amfani da shi wajen cimma manufarsu. An ɗauki matakin dakatar da TikTok ɗin ne kwanaki bayan kama jagoran 'yan adawar ƙasar Ousmane Sonko, inda ake zargin shi da tunzura masu zanga-zanga da kuma wasu laifukan. An kashe mutum uku a birnin Ziguinchor, garin da Ousmane Sonko ke jagoranta a matsayin magajin gari. Hukumomi a ƙasar sun kuma katse sadarwar intanet na wucin gadi a makonnin nan. Ga wani rahoton: 'Yan ƙwadago a Najeriya sun baiwa majalisa wa'adi ko su shiga yajin aiki. Ƙungiyoyin ƙwadago sun gabatar da rubutaccen saƙo ga Majalisar Tarayyar Najeriya a wani ɓangare na zanga-zangar da ta gudanar a ranar Laraba. 'Yan ƙwadagon sun buƙaci shiga tsakanin 'yan majalisar a dambarwarsu da ɓangaren zartarwa ko kuma su tsunduma a yajin aiki a faɗin ƙasar daga ranar Alhamis. Sai dai mai tsawatarwa, Sanata Ali Ndume, wanda shi ne jagoran kwamitin da majalisar ta wakilta domin karɓar wasu masu zanga-zangar da suka je harabar majalisar a Abuja, ya roƙi 'yan ƙwadagon a kan su jinkirta aniyarsu ta shiga yajin aiki daga Alhamis ɗin nan. Ya buƙaci ƙungiyoyin ƙwadagon su baiwa Majalisar Tarayyar mako ɗaya a ƙoƙarinta na shiga tsakani don kawo ƙarshen wannan taƙaddama ba tare da durƙusar da su ta harkokin gwamnati da na tattalin arzikin ƙasa ba. Tun da farko masu zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin shugaban NLC, babbar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, Comrade Joe Ajaero, sun yi wa majalisar tsinke cikin rakiyar jami'an tsaro a yunƙurinsu na ganawa da masu yin dokar. Sai dai sun gamu da turjiya da farko daga jami'an tsaro, lamarin da ya kai ga karya ƙofar shiga harabar majalisar kuma dandazon masu zanga-zangar suka ɗunguma ciki. Su dai 'yan ƙwadagon a cikin saƙon da suka gabatar wa majalisar sun jaddada buƙatun cewa ya zama wajibi a gyara matatun man fetur na Najeriya, ciki har da na Warri da Kaduna. Sun kuma ce ba gaskiya ba ne ba batun da ake yaɗawa cewa farashin man fetur yana tafiya ne daidai da hawa da saukar farashin dala a kasuwar duniya. A cewar saƙon, ya zama wajibi gwamnati ta gaggauta aiwatar da alƙawuranta da ta ɗauka na sauƙaƙa tsadar rayuwa, kuma sun nemi a sake mayar da tallafin man fetur da aka cire saboda a cewarsu babu ƙasar da ba a tallafawa talakawanta a duniya. Sun ce sun taɓa cimma yarjejeniya da gwamnatin game da fito da wani tsarin amfani da makamashi da zai iya maye gurbin man fetur. Haka ma sun ce wajibi ne a biya malaman jami'o'in Najeriya albashinsu da suke bin gwamnati bashi na tsawon wata 8. Sun kuma taɓo batun kwamitin da aka kafa da zai duba tsarin sabon albashi, abin da suka daidaita yake da alƙawarin bogi.
Shugaban ƙungiyar ta NLC, Comrade Joseph Joe Ajaero, ya ce jawabin Shugaba Bola Ahmed Tinubu a cikin wata ɗaya tak gwamnatin Najeriya ta yi nasarar tara Naira tiriliyan 1 wani mataki ne kawai na tsorar jinin talaka. Don kuwa a cewarsa kafin haka ya dace a samar da hanyoyin rage raɗaɗi, amma sai ga shi an fake da guzuma an harbi barewa, babu wani abu da za a iya yi wa talaka. Ya ce talakawa ba su iya jiran sai nan da shekara ta 2024 kafin su fara ganin alƙawuran da ba su da tabbas ba. Bayan karɓar wasiƙar gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago, Sanata Muhammad Ali Ndume daga jihar Borno ya roƙi ƙungiyar cewa akwai ƙalubale da matsaloli da Najeriya ke fuskanta. Ya ce Majalisar Dokoki na biye da batun sau da ƙafa domin samar da matsaya tsakanin NLC da fadar shugaban ƙasa. A cewarsa, ko ranar Litinin ɗin nan sun fara tattaunawa kuma ya zama wajibi 'yan ƙwadago su cimma matsaya da ɓangarorin zartarwa, su kuma 'yan majalisa su goyi bayan masu sannan kuma su 'yan majalisa su goya musu baya. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun gudanar da zanga-zangar ce don nuna adawa da ƙarin tsadar rayuwa da kuma hauhawar farashin man fetur waɗanda cire tallafin man fetur ya haddasa. Wannan na zuwa ne bayan ƙiƙiƙar da aka samu a ƙarshen wannan taron kwana biyu tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadagon. A wasu sassan Najeriya, an ga masu zanga-zangar tsamo-tsamo cikin ruwan sama baya ga tsatstsauran matakin tsaro da aka ɗauka, inda suke gudanar da take da rera taken goyon baya daga alluna da ƙyallaye masu rubuce-rubuce. "A bar talakan Najeriya ya shaƙi iska," wani ƙyallen masu zanga-zanga ya ce a cibiyar kasuwanci ta Kano. Wakilin BBC a Kano ya ce ɗaruruwan mambobin ƙungiyar ne ciki har da mata suka fito domin wannan zanga-zangar. Shugabanni da mambobin ƙungiyar da dama sun taru a fitaccen dandalin Unity Fountain da ke tsakiyar Abuja, babban birnin ƙasar, riƙe da tutoci da alluna masu saƙonni iri daban-daban. A ranar Litinin ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ta talabijin ga al'ummar Najeriya, inda a ciki ya jajanta wa 'yan ƙasar game da halin matsi da matakin janye tallafin mai ya jefa su, amma ya ce babu wani zaɓin da gwamnati take da shi ya fi hakan. Sannan shugaban ya sanar da waɗansu shirye-shiryen rage raɗaɗi gwamnatinsa da ta ɓullo da su. Sai dai ƙungiyar ƙwadagon ta ce babu wani tsari da shirye-shiryen za su iya wajen rage wa al'umma matsin rayuwa. Wakilin BBC ya ce wasu ma'aikatu da kasuwannin birnin Kano sun kasance a rufe saboda wannan zanga-zanga. An jibge jami'an tsaro a faɗin birnin Kano domin sanya idanu kan yadda zanga-zangar ke gudana. Mutane da dama sun zauna gida maimakon fita harkokin kasuwanci da ayyukansu a birnin Kano da safe. Wasu titunan jihar sun kasance babu yawan zirga-zirga a birnin, wanda ko a jiya wasu ƙungiyoyin fararen hula ciki har da ɗalibai suka yi wata zanga-zanga saboda tsadar rayuwa da halin matsin da ake fama da shi a ƙasar. Rahotanni daga jihar Kaduna na cewa an jibge jami'an tsaro masu yawa daidai lokacin da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ke gudanar da maci a kan titin. Haka ma birnin Abuja da Legas an tsaurara tsaro, yayin da wasu rahotanni ke cewa 'yan ƙwadago masu zanga-zanga sun rufe wani sashe na birnin titin Ahmadu Bello Ece Isa. Comrade Nasir Kabir, jami'in tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC ya ce, duk duniya babu inda gwamnati ba ta bayar da tallafi, amma sai nan Najeriya ne lokaci ɗaya farashin man fetur zai kai sama da kashi 600. Muna cikin tattaunawa aka je aka sake ƙara farashin mai. Muna ganin gwamnati kawai wasan kwaikwayo take yi. Gwamnatin kawai ta fito ta bayyana sunayen waɗanda ake ce su ne ke morar tallafin man fetur ɗin. Ya ci gaba da cewa sun yi alƙawari ga gwamnati domin gyara matatun man fetur da ake da su da kuma bunƙasa samar da wutar lantarki, amma babu ko ɗaya da aka cika har yanzu. A cewarsa, yaudara ce wannan, idan ma akwai wani tallafi da ake biya, me ya sa ba a janye ba tun tuni? Nasir Kabir ya ce sun sanar da dukkan hukumomin tsaro game da zanga-zangar ta yau, don haka suna fatan jami'an za su ba su cikakkiyar kariyar da doka da. Waɗanne ne buƙatun NLC na shiga zanga-zanga? Kimanin buƙatu Guda shida ne ƙungiyar 'yan ƙwadagon ta buƙaci mahukuntan Najeriya su biya, cikinsu akwai: ta ɗaya, aiwatar da yarjejeniyar da aka amince da ita tsakanin gwamnati da 'yan ƙwadago da majalisa da kuma TUC. Ta biyu kuma ita ce janye dokoki masu tsauri da aka sanya, ciki har da na janye tallafin mai da ƙara farashinsa. Na uku kuma, gyara matatun man fetur na Warri da Kaduna da kuma Fatakwal. Na huɗu kuma shi ne biyan albashin watanni 8 na malamai da ma'aikatan jami'o'i.